Ƙasashen NATO za su gudanar da taro yau Talata a birnin Brussels domin tattauna yadda za su kai wa Ukraine agajin makamai da horar da sojojinta domin kare ƙasar daga sabbin hare-haren Rasha. Sakatare janar na ƙungiyar tsaro ta NATO Jens Stoltenberg ya shaida wa 'yan jarida cewa ƙawancen na faman tattara makamai yayin da ƙasashen Rasha da Ukraine ke fuskantar manyan ƙalubale wajen samun isassun makamai, musamman alburusai. Ya ce buƙatar makamai a Ukraine ta zarta wadda ƙasashen yamma ke kai mata. Mr. Stoltenberg ya buƙaci ƙawancen ƙasashen su ƙara yawan makaman da suke tarawa a Turai. Rundunar sojin Amurka ta ce ta gano abubuwa masu mahimmanci a tarkacen balan-balan ɗin nan da na China da take zargi na leƙen asiri ne, wanda ta kakkaɓo a farkon wannan watan. Sojoji a arewacin Amurka sun ce tarkacen na kunshe da wasu na'urori masu mahimmanci da kuma wani abu mai girma. China dai ta ce balan-balan ɗin na'ura ce da ke tattara bayanai kan yanayi. Amurka ta ce wannan wani yunkuri ne kawai daga China na leƙen asiri a matakin ƙololuwa. Jami'ai a Amurka kuma har yanzu na cewa ba su gano tushen ko bayanai kan wasu abubuwa uku da suka harbo a sararin samaniyar su cikin 'yan kwanakin nan ba. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Kusan rabin al'ummar Cuba sun tsinci kansu cikin rashin lantarki sakamakon katsewar layukan wuta da ya shafi yankunan yammaci da tsakiyar ƙasar.
Cuba's state-owned electricity company said the collapse had been caused by
Wakilin BBC ya ce kamfanin samar da lantarki na Cuba ya ce wannan yanayi na da alaƙa da gobara da ta tashi a gonakin rake. Hanyoyin samar da lantarkin sun lalace kuma babu wanda ya san takamaiman lokacin gyara a dawo da wuta. Wannan shine karo na farko da ƙasar ke tsintar kanta cikin wannan yanayi mai girman gaske tun bayan watan Satumban bara, lokacin da wutar lantarkin ta ɗauke a tsibirin na tsawon sa'o'i bayan guguwa ta afka musu. 'Yan sanda a Tunisia sun garkame shugaba wani gidan rediyo a rana ta uku na kamen 'yan siyasa da masu fafutuka.
The authorities raided the house of Nureddin Boutar of
Wakilar BBC ta ce mahukunta sun kai samame gidan Nuruddin Butar na tashar Mosaic FM da ke yawaita watsa shirye-shirye da ke caccakar shugaba Kais Saied. Ta ranar Asabar 'yan sanda suka kama wani hamshakin ɗan kasuwa kamar El Taif da fitaccen ɗan siyasa Khayam Turki da wani jigo a jam'iyyar hamayya da alƙalai biyu da tsohon jami'in diplomasiya. Yayin da ake nuna damuwa kan 'yancin siyasa, shugaba Saied ya kare matakinsa da ya ce ya yi daidai da doka kuma yanayi mai mahimmanci domin kare Tunisia daga fadawa cikin rikici. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, sai kuma rahotanni. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi maraba da matakin shugaba Siriya Bashar al-Assad na amincewa a shigar da kayan agajin majalisar yankunan arewa maso yamma da 'yan tawaye ke iko da su ta iyakokinsu da Turkiya. Ga rahoton Badriyya Tijjani Kalarawi.
Shugaban hukumar ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya shine ya fara yi wa zauren kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya albishir kan cewa shugaba Bashar al-Assad na Siriya ya amince a yi amfani da hanyoyi biyu da ke arewa maso gabashin ƙasar, waɗanda kuma suke iyaka da Turkiya, domin kai kayan agajin. Martin Griffiths shine dai suka tattauna da shugaba Bashar al-Assad ɗin a birnin Damascus, ya kuma tabbatar wa majalisar ƙofofin waɗannan hanyoyi guda biyu za su ci gaba da kasancewa a buɗe har tsawon watanni 3 masu zuwa. Babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi maraba da batun tare kuma da buƙatar gwamnatin Siriya ta fara harhaɗa takardun izinin shiga ƙasar ko visa ba tare da ɓata lokaci ba. Mai magana da yawun magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Stéphane Dujarric shi ma ya yi ƙarin bayani.
We hope to be using these two other crossings very
Ya ce muna fatan yin amfani da hanyoyin biyu na takaitaccen lokaci. Abu muhimmi gare mu shine dukkan ɓangarorin biyun da ke yaƙi da juna a Siriya, wato ɓangaren gwamnati da 'yan tawaye, sun amince a aikin jin ƙannan, sun ajiye bambancin da ke tsakanin su na siyasa, sun kuma rungumi tallafawa 'yan Siriya ba tare da nuna bambanci tsakanin mazauna yankunan da ke hannun 'yan tawaye ko kuma gwamnati ba. Girgizar ƙasar dai ta shafi biranen Idlib da Latakia da Azaz da Afrin da Kobani da kuma Aleppo, kana da wani ɓangare na birnin Damascus, sai kuma garin Abab mai iyaka da Elbeli na Turkiya, sai kuma Qamishli wanda hanya ta haɗo shi da Gaziantep. Shi ma tsohon garin Homs na Siriya bai tsira daga wannan girgizar ƙasar ba.
An gaida Badariya da wannan rahoton. To idan muka je Najeriya, saura kwana 10 cif a yi zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokoki ta tarayya, waɗanda za a gudanar a ranar Asabar 25 ga wannan watan na Fabrairu. Sannan a gudanar da zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisar dokoki na jihohi a ranar 11 ga watan gobe na Maris. Kan haka ne muka shirya kawo muku jerin rahotanni na musamman tun daga yau Talata tare da Abdulsalam Ibrahim Ahmad a matsayin tunatarwa da kuma gyara kayanka. Ga dai kashi na farko kan muhimmancin fita a kaɗa ƙuri'a a ranar zaɓe.
To yan uwa, mu je zaɓe, mu bi ƙa'idar zaɓe. Wanda ya rijista ta yi, ya ƙoƙarin zuwa zaɓe.
Abu ne mai tangan da babban ɗan yatsa wanda masu iya magana kan ce in babu shi ba kaɗi bayanta. Barista Muhammad Mansur, malami a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, ya kalli abin ta fuskar kundin tsarin mulkin Najeriya.
Sashi na 77 na 117 na Constitution na Najeriya ya tanadi cewa duk ɗan Najeriya wanda ke zaune a Najeriya ya kai shekara 18 da a yi mashi rijista don ya yi zaɓe. Zaɓe wata dama ce da ke zuwa duk bayan shekara 4 ga ɗan ƙasa ya canza gwamnati idan ya gamsu da shugabannin da ke sama da fatin da ke mulki, ya ba su dama su ci gaba da yi. In kuma bai gamsu ba, yana ganin akwai rashin adalci, ya canza su.
Dr. Kole Shettima, shugaban cibiyar tabbatar da dimokuraɗiyya da raya ƙasa, wato CDD a Najeriya, ya ce yin zaɓe wata dama ce irin ta Zaɓi Sonka ga 'yan ƙasa.
Domin kuwa 'yancin ɗan adam ne za a ce mutum ka zaɓi waye ne zai shugabance ka, maimakon mutum ya zo ya ɗauki bindiga ya mallake ka ya ce shine shugabanka. Mutane kar su gaji sai su zaɓi wanda suke so. In aka yi dace, aka yi sa'a, wannan wanda aka zaɓa ɗin kaga shi zai iya ya cika burinsu. Shi ɗin ma idan kuma bai cika burinsu ba, akwai zaɓe na gaba wanda zai zo za a iya canja. Shi yasa ina kira ga dukkanmu, wannan zaɓen da za a yi, kar mu sake mu ce ba za mu fito ba, mu yi ƙoƙarin mu fito mu yi zaɓen nan.
Shi kuwa Farfesa Ibrahim Ahmad Maqari, limami daga cikin limaman babban masallaci na ƙasa da ke Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, ya ce yin zaɓe wani wajibci ne.
Domin idan ba ta hanyar wannan fita a yi zaɓen shugabanni ba, ba za a tabbatar da adalci a bayan ƙasa ba. To kuma wajibi ne mutum ya iya ƙoƙari ya ba da gudunmuwansa cikin tabbatan adalci. Kuma wannan ƙuri'ar tasa guda ɗaya ita za ta iya ba da bambanci, ita za ta iya a dalilin ta wani ya zama ya sami ɗaukaka akan wani. Don haka ya wajaba 'yan uwa a tashi a yi zaɓe, kuma a zaɓi mutane nagartattu wanda ake da kyakkyawan zaton cewan zaɓensu zai zama amfani a cikin al'umma.
Rabaran Murtala Mati Dangora, wani jigo a ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya wato CAN, ya ce yin zaɓe wani muhimmin abu ne mai daɗaɗɗen asali.
Jefa ƙuri'a, zaɓen shugabanni ba sabon abu ba ne a Littafi Mai Tsarki. Sarki Saul, sarkin Isra'ila na farko, jama'a ne suka fita suka zaɓe lokacin Annabi Sama'ila. Sa'an nan lokacin da ɗaya daga cikin almajiran Yesu Almasihu ya salwanta, wato Yahuda Iskariyoti, zaɓe almajirai suka zauna suka kira mutane aka yi aka zaɓi wane maye gurbinsa. Da haka wajibi ne mu fita mu yi zaɓe, in ba haka ba za a ba da dama ga waɗanda ba su suka cancanta ba su yi mulki. Kada mu ba da hujja wai ko na yi zaɓe ko ban ba duk ɗaya ne, kuma ko na jefa ƙuri'a ko ban jefa ba ƙuri'a ta ma ba za ta yi wani tasiri ba. Ƙuri'a ka za ta yi tasiri. Don haka mu fita mu yi zaɓe, wannan shine zai nuna muna kishin ƙasanmu, muna kuma kishin kanmu da kanmu.
Yanzu dai hankali ya koma ne ga batun yadda fitowar jama'a za ta kasance a zaɓukan da ke tafe, waɗanda galibi ake wa kallon mace da ciki wadda ba a san abin da za ta haifa ba. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
Matan gida don Allah, lokacin yin zaɓe, sharaɗi idan in yaro ko da mai gida ya manta. Matan gida, ku tuna mana ku ce
To madalla, yayin da wasu rahotanni a Najeriya ke cewa wani ɓangare na shugabannin jam'iyyar Labour a yankin kudu maso yamma sun rushe inda suka sauya sheƙa. A Kano, ɗan takarar gwamna na jam'iyyar ne ce shi ma ya kammala shirye-shiryen fita. Injiniya Bashir Ishaq Bashir ya ce rashin mutunta su Da rashin mayar da su mutane ne suka sanya shi tsaida shawarar ficewar. Sai dai uwar jam'iyyar Labour ta ce.